Auzu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da godiya ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincinsa ya ƙara tabbata bisa fiyayyen halitta, manzon tsira, shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam, da ahlinsa da alayen shi da sahabbansa masu albarka da waɗanda suka biyo baya zuwa ranar hisabi. Mu kuma Allah ya ƙara mana son ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallam. To, na ga irin abin da yake faruwa yanzu a social media a jihar Kano. Kusan waɗanda suke ɗaukan nauyin domin a ɓata wa mai girma DSP suna a kan siyasa suna surutun magana cewa baya zuwa aikin hajji, kuma ko lokacin da ije rasuwar babanmu Aminu Ɗantata bai je Makka ba. To, abin da ya sa Makka ce ta zamani da ba lalle ne, ni kaina na je Makka yanzu kwanan nan, amma babu wanda ya ga hotona. Amma mai girma DSP ya je ya yi ziyara wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bayan an wa Baba Aminu jana'iza, kuma ya zo Jidda, ya sauka daga Jidda, suka ɗauki shatan mota ya sa harami, ya je yi ɗawafi, ya yi Safa da Marwa da sauransu. Amma ba lalle ne a sani ba. Kuma ina so in sanarwa da waɗannan mutane, kullum hassada kuke yi wa DSP, kuma Allah ina ci da shi gaba. Dama kuma irin wannan ba wai a wannan zamani ba. Ko ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya gamu da irin wannan adawa da sauransu, adawa ma mummuna, tun da ya gamu da adawa ne a cikin jininsa, kuma Allah bai fasa ɗaukaka shi ba, Allah bai fasa sawa ma'aiki ya cimma burinsa ba kafin Allah ya ɗauki rayuwarsa. To don haka duk abin da kuke wa Barau hassada ne, kuma mu abin da muke nema yadda Allah muke nema a wajen Barau, Allah ya yarda da shi, kuma talakawa da yake yi don su suna gani, domin ba don wani abu ba ma buƙatar wani ya gani, kuma ba ma buƙatar wani ya yaba, amma idan Allah ya yaba ya sa albarka, talakawan jihar Kano suka yarda suka amince da Barau, to babu shakka duk wannan hasadar taku ba za ta hana Barau ya zama gwamnan Kano ba. Don haka kuma a ƙa'idar aikin hajji, da can da iyayenmu shekara 40 da ta huce da wani abu, babu hoto, idan suka tafi sai dai in sun dawo, babu wanda yake jin labarinsu. Yanzu duniya ce ta koma watan a hannun al'umma, ta zama global village. Shi yasa kuke ta wannan hassada, kuma duk abin da za ku yi ba za ku hana Allah ya yi ikonsa a kan Barau ba, domin hassada kuke masa, Allah yana ci da shi gaba. Saboda ba don wani abu ba, ina jin tausayin al'ummarsa, ina jin tausayin al'ummar mutanen jihar Kano. Ya taimaki 'ya'yansu don su daina jagaliyanci da jari da sauransu. Ya sa su a makaranta, ita ce ƙashin bayan rayuwar ɗan adam, wanda yake a duk cikinku da iyayen gidan naku babu wanda ya taɓa yin irin wannan a arewa idan ba shi ba. To shi yasa duk waɗanda suke sawa waɗannan yaran suke irin wannan, mun san su kuma muna sane da su, kuma yau da gobe za mu juyo kansu, saboda ba ma shakka, ba ma jin tsoron abin da za a ƙalubalanci Barau da shi, domin mun san ƙarya ne, sharri ne, kuma iya shege ne irin na mutane. To iyayen gidan kuma ba za su taɓa samun tasiri ba, kuma mun tabbata abin da ya sa muke yin Barau saboda tausayinsa. Ina kuma taimaka al'umma, ina taimaka 'yan siyasa, ina taimaka talakawa da 'ya'yansu, yana fitar da su daga wajen yaƙi da jahilci. Ya fito da abubuwa da yawa wannan al'umma sukan amfana. Mu kuma kullum abin da muke so, Allah ya sa albarka a rayuwar Barau. Sannan talaka da ake yi don shi ina gani, domin babu wani mahaluki da yake kawo wa mutane ci gaba a arewa gaba ɗaya irin Sanata Barau Jibrin. Kuma wannan hassada ba za ta hana Barau ya zama gwamnan Kano ba, domin muna neman yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma al'umma sun san Barau mutumin kirki ne, sun san Barau musulmi ne. Duk irin ɓatancin da za ka yi, ba yanda za a yi ka je ka ce Barau ba musulmi ba ne, ko waye kai. To don haka kuma irin wannan babu irin abin da ba a yi wa watan sauran magabatanmu irin wannan hassada ba, kuma sun ci gaba. Don haka Barau zai ci gaba. Waɗanda suke turo ku ba za su samu nasara ba, kuma waɗanda suke turo ku ba za su samu amincewar al'ummar jihar Kano ba, wa'inda suka amince da mai girma Sanata Barau Jibrin. Don haka ina tabbatarwa da mutanen jihar Kano, Irin waɗannan social media ku ɗauka kawai wasu asararru ne wanda ba su da aikin yi, tambaɗaɗɗu waɗanda ike iyayen gidansu ma tambaɗaɗɗu ne. Kuma duk inda za ku yi, wallahi ba za ku hana Allah isa Barau ya zama gwamnan Kano ba. Don haka muna ba ku shawara, hassada ga mai rabo taki ce. An yi hassada da yawa, irin hassadar da aka yi wa Buhari babu wannan izata Buhari zai zama shugaban ƙasa. Domin duk manyan ƙasar da duk wasu masu faɗa aji da manyan 'yan kasuwa ba sa son Buhari. Wasu ma suna nan manyan malamai sun ce mutuƙar suna da rai Barau, mai girma shugaba Muhammadu Buhari ba zai zama shugaban ƙasa ba. Kuma suna nan da rai Allah bai kashe su ba, i zama shugaban ƙasar. Saboda ya gamu da ƙalubale kala-kala a wajen mutanen da ba sa so a yi wa mutane adalci, kamar yadda yanzu ba kwa so ni'imar da Barau yake samo wa matasa da iyayensu da sauran al'umma a jihar Kano, ba kwa ƙaunar wannan saboda ku ba za ku iya ba. Kun zama manna'ilar kairi, watan hannu kuke da shi irin hannu irin na 'yan wuta. Shi kuma Barau hali ike da shi da kuma hannu irin na 'yan aljanna. Ma'aiki ne ya faɗa haka, dukkan hannun da ike bayarwa hali ne na 'yan aljanna. Ku kuma marowata ne tare da iyayen gidanku. Sai iskanci kala-kala da kuke yi wanda kuke fito da shi domin i zama kun dadashe Barau. Ina jambal kalam. Barau Allah ya yi shi, kuma Barau zai zama gwamnan Kano da ƙarfin ikon Allah. Al'ummar mutanen Kano sun yarda da Barau, malamai sun yarda da Barau, 'yan kasuwa sun yarda da Barau, sarakuna sun yarda da Barau. Duk mutumin kirki, mutumin arziki da yake kishin jihar Kano ya yarda da mai girma DSP. Mutum ne wanda yake taimakon al'ummarsa, mutum ne wanda yake taimakon addininsa, mutum ne wanda yake taimakon jiharsa ta Kano, mutum ne kuma ɗan kishin jihar Kano, mutum ne ɗan kishin addininsa. Don haka maganar wani zuwa Makka da kuke yi ba zai tasiri ba. Amma duk wanda isa ne a wannan lokaci Barau ya je ya yi umara, wannan zancen banza kuke, kuma Allah shi ya san manufa ba ku ba, kuma ku ba ma so ku yaba. Allah muke so yaba, isa albarka a aikin Barau, isa albarka a rayuwarsa da siyasarsa, ya kare shi daga sharrinku, ya dibanci al'amuransa, ya riƙo da hannayensa. Kuma muna nan da Barau, talakawan Kano suna nan da Barau, duk mutanen arziki, 'yan siyasa, mutanen kirki suna nan tare da Barau, 'yan kasuwa suna nan tare da Barau, malamai da sauran mutanen arziki, ba irin ku tantiran gafalallu daƙiƙai wanda ba ku san abin da kuke ba. Kuma duk iyayen gidanku da suke sha kuke wannan magana a social media, ɗan abin da za su ba ku ba zai kashe muku yunwa ba bare ƙishirwa. Saboda iyayen gidan naku so suke su tabbatar da zalunci akan talakawa. Shi kuma Barau ina so ya tabbatar da adalci akan talakawa. Daga ƙarshe, in Allah ya so ya yarda, mu muke da nasara a kanku, da yarda Allah ba za ku samu nasara a kanmu ba. Tare da wannan muke bi mai girma DSP, mai alheri, mai hannun kyauta, mai tausayi, mai jin ƙai. Da yarda Allah Subhanahu wa ta'ala, 2027 shi ne gwamnan jihar Kano, insha Allah. Ina wa sauran al'umma fatan alheri na jihar Kano. Kuma duk idan kuka ji irin wannan magana ta banza daga bakin mutanen banza, ku ɗauka cewa shiri ne na waɗanda ba sa tsinana wa mutanen jihar Kano komai. Saboda kullum su abin da suke so bala'i ya faru jihar Kano, 'ya'yanmu su ci gaba da zama 'yan daba, su ci gaba da zama 'yan jagaliya. Abin kuma da Barau ike yaƙa kenan, mu ma abin da muke yaƙa kenan, mu magoya bayansa. Don haka daga ƙarshe, in Allah ya so ya yarda, Allah zai ba mu nasara a kanku, kuma ƙarya kuke, ba za ku samu nasara a rayuwarku ba. Da yadda Allah Subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.